Bakin launi ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya Zara mafi haske daga cikin taurari. A koda yaushe ƙara kyau take.
Godiya nake yi.
Babu godiya a gare ni. Kin cancanta, kin ma fi hakan.
Ba dai ka san ka min laifi ko?
Bibi, me ya faru?
Inda ka zo sau ɗaya fa baka sake dawowa ba, sai ka ce wata wacce ka zo gun wani kura.
Ki daina faɗin haka, ban san ranki ya ɓaci. Kin san yanayin aiki na. Mun yi tafiya sati kusan 6 kenan. Ɗazu-ɗazun nan na shigo cikin gari. Har na isa gida na kasa sukuni, dole sai na zo na ganki. Ne tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki.
To kai haƙuri da na yi faɗa da kai.
Ai ba za ki taɓa yin laifi a wurina ba. Ba ki laifi ba. Kin san wani abu? Murmushin kinan naki ƙara ƙara miki kyau yake yi.
Ai ban kai ka ba malam.
Kin san me yake dawowa? Tamkar sarauniya Zara a cikin taurari.
Ni fa ka daina, kada ka sa a same ni a mun shegen duka wallahi.
Wai zai da keki alhalin kina tare da ni.
Na tsaraba na to.
Ga tsarabaki a kusa da ki.
Zara na ki wayan nan, ni kawai idan za ka bani tsaraba ka bani.
To me kike so? Hmm?
Agogonka.
Agogo kaɗai?
A'a ba shi na. Na gode.
Ne miki alƙawarin agogo da zobe na zinare tare da ɗan ɗasheshiyar sarƙa.
Godiya nake.
Babu godiya a tsakaninmu. Kin wuce haka. Ko me kike buƙata za a yi miki.
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji.
Barka da yamma.
Yawwa, lafiya kalau wallahi. Ya sajiya.
Masha Allah, suna nan lafiya.
To madalla.
Ciko da ƙozo girman sai ka shirya malam.
Kin ga halin da gidan yake ciki ko?
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji.
Ki ce ma ba a ɗora tukunya sau uku. A'a.
A ta faɗa munafuka.
Sirkan zamani murja.
Ta faɗa munafuka banza munafuka wafi. Ki sa ake zama da yunwa a gidan nan.
Wallahi tallahi. Kuma ka san cewa ranka ya daɗe ita ɗin ba ta yawan faɗa, ita tana da zurfin ciki. Wallahi tallahi. Kuma ranka ya daɗe.
Alan.
Wallahi Allah rabon mu da ɗora tukunya sau uku an kai wata hida. Tun wancan tenuwar.
Yanzu ka duba jiya.
Eh.
Jiya dutse muka sa akan a cikin tukunya fa muka dora akan murhu. Kawai dan yara su ga kama na baki
Saboda yara sai kama abinci ake. Ɗin gidan na can ya ba zan gaya masa gaskiya ba Allah ba ma ci muna ƙohi wallahi. Alƙur'an ka gaya ma gaskiya ba wani nunkuburci.
Ƙarshen magana shine muna buƙatar taimako.
Yawwa.
To, ni dai da farko direba ne na matar ɗan majalisa.
Nan ne kawai.
Kuma duba da yanayi wata ya nisa har yanzu ba a yi mana albashi ba, amma dai ba za a rasa wanda za a ɗan siya ko da garin kwaki ba.
200 banza yar iska me zan da ita? Kai a heɗi nan ne ma izo ƙofar gidanmu kwanan nan zai karo wallahi.
Ya tukuna. Dan miko ta nan. Miko ta nan. In ya tafi ba dawa zai ba.
Allah.
Gware Allah gware ba mu ita mu dan abu nan miko.
Mu muna magana shinkafa a gida ba a ci.
Miko. Ba kai.
Ai ta zami ke, ai ta zami. Hauka ke?
Munafika banza munafika.
Kuma kai ka wuce minti 3.
Malam ba Allah.
Kai.
Kai zancen ₦100 yanzu haura na ₦100.
Kai ko daɗe ba gurin nan.
Kace ba za mu tafi ba ya gama.
Alwa, ai yanzu ya riga ya gama ma zaman sa.
To ai yanzu abin da zai yi shine.
Eh.
Ka gani a gaggauce na to kahi nake ji yanzu haka Alƙur'an.
Alƙur'an na nan.
Kahi nake ji.
Motar banza, motar wofi, motar direba ma. Ban Allah ka tafi.
Wai su waye waɗannan mutanen ne?
Kai iyayenta ne mu, gaya mata.
What?
Awo.
Kai, baby, baki kama da wayannan mutanen ba wallahi. Ina.
Ba Allah kai. Bar gurin nan.
Kahi ne yake damu na yanzu yanzu nan.
Ya fake da
To ka shiga mana, ai nan da yaura sakan 33.
Ya kai gafara shiga ban ɗaki.
Shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida na su shi ɗai yake ji, wasu bayan surukai sun
Za ki shiga gida. Ya ci uwa tai. Direban, wani mai zan yi da direba, shiga gida.
Sirkan zamani.
Abin da ya sa na kira ka, na ce mu kada shi daga ni sai kai a nan gurin. Saboda na san kai in ka sa abu a ranka baya fidda shi daga raje ba zai yiwu ba. Ka ce min kana da magana da ni, ka kuma ce kana da magana da ni, ka kuma ce kana da magana. To ba na sani magana a cikin gida ne. Sai nake son mu zo nan ji meye magana taka.
Dama baba ba wata matsala ba ce ba, dama maganar akan komawa gidan su yarinyar nan ne baba. Wai an ka koma koya?
Na rasa abin da ka ne a cikin wannan yarinya. Gaba ɗaya ta gige taka, ta burge taka, duk ka fita da kamanninka. Eh, wannan yarinya an ban da alaƙa kai bai ta zan mana. Eh, ban ga abin da ka hanga jikinta ba wallahi.
Ni dai baba ban taɓa roƙar wata alfarma ba ni a wajenka baba. Ni dai wannan ita ce alfarmar da za a taimaka min dan Allah, dan girman Allah. Dan Allah a taimaka min. In dai aka yi min wannan ni an gama min komai, bana buƙatar komai. Dan Allah a taimaka min. Wallahi in ba ita zan iya shiga wani hali, taimaka min za yi baba.
Je ka. Da kaina ma zan je. Je ka.
Na gode baba.
Ba komai. Da kaina ma zan je. Awa da Allah. Na rasa abin da gani a jikinta wallahi. Duk ta farke tashi, duk ya fita da kamanninsa. Eh? Yaro sarka da ya fura kuma tudu, amma duk ya tsaya yanzu, duk ya ja bai kamar labule. Kan wata yarinya asalin ta ma bai inganta ba. Aba. Allah wadan irin wannan in kai dan yau baka yi halin sa ba wallahi. An je ya zan yi inda ya kwaso tsiya.
Kai!
Ai kowane gida akwai ɗan iska, sai dai gidan da ba mutane. Shaye shaye baya da gori, in baka sha ba ɗanka na tsotsawa. Ko ɗan uwanka na tsotsawa. Wani ganan uban shi ke tsotsawa. Sai na tuna da ranar zaki, ina uban da na godewa. Malam ka gane in kai ne yau, wallahi gobe ba kai ne ba.
Salamu alaikum, alaikum salam. Da na bugu, na ansa sallama ma. Ye? Je muna zuwa. Jatau. Au, ina ban daki ba magana. Jatau, ka zagayo ta baya kawai. Ka fita ta ɗaya ƙofar, ka zagayo ta baya mu haɗu kawai. Je mu ji da abin da ya zo.
Yau zan ji ikon Allah. Wallahi yau sai an ka ƙarshen zancen nan. Yawwa. Ni za shi abu ji a rena hankali? Ha? Dan an gani an ƙauye. Zarin to na san komai kuma wallahi yau sai an karkare ta. Yawwa, kowace wace rami ya zagi mai. Alhamdulillah. Kun fito?
Ga mu. Me ke tafa da kai?
Ya magana aure?
Kai, da nan, kai kake da abin da za ka gaya masa. Kai kake da abin da za ka gaya masa.
Na ce ya magana aure?
Babu.
Dan ba zai yi wa ce a'a yaro ya fara neman aure an ce wata 3 mun jira, an ce wata 6 mun jira, amma yanzu shiru ya mala ya shiruwa.
Saura shekara ɗaya a cikin zancen ka.
Za a yi me?
Abin da kake nufi.
A wannan bayan wannan lokacin sai an ƙara shekara guda?
Da tukun. Ya yi na ji a magana sai na wani ai rena mar hankali. To hankalin naka ai ba shi da yawa ne.
Kai kuna ji na? Billahi lazi ni ma ne zaman Lagos.
In ka ji ma ba karbuwa za ka yi ba.
Yawwa, amma na bi ku almana, na bi ku a mutunci, yaro ya ga arziki da so, a bashi mana. Za ku cika kayan ku ne? To ya zama dole, ya zama lallai, ya zama wajibi. Wannan umarni ne ma ko dai a daura auren nan ko a ba mu abin da muka kawo, kware da ta je ta dawo.
Wai kai da kake wannan maganar ma tukuna. Na fuskanci abin da ɗan ba sata za a yi mana. An ba mu kuɗin sun sace shine ni zai zo da wannan rabe-raben.
Ka rabu da shi.
Au, mun ma zama barayi kenan?
Ta nan aka bullo? Kuna nufin kuncin maza kenan ko?
Kawai daga bamu kuɗi, a mun ƙirga kuɗi, kuɗi yayi. Har kana ba mu muka tafi muka je. Kai daga ajiya kawai ganin mutum muka yi hauro ya kwashe kuɗi.
Za ku ansa kira.
Na me?
Idan ni an fa ƙarfi na ba fa ƙarfin hukuma ba. Za ku ansa kira.
Kai rabu da hiya
Aina.
Wallahi za ku ansa kira.
To je ka. Kai. Alƙur'an nan da yake ba.
Allah za mu haɗa zuri'a da wannan.
Ya zo ne ta hularsa ka ban gyaɗa.
Ya tafiya kunkuru yake ina haka. Ina kyarwa. Ya wannan za mu haɗa.
Ah, ruwa ya kwata.
Ina zai kwata?
Oho, ya ɗauka kai yanda nake
mu ƴan iskar Lagos ma sun kwaci kuɗi
yanda nake murɗaɗɗen nan Alƙur'an na har da ina jin zai he wajen sati a hannu bai kwata ba.
Ba Randy Orton za mu yi ma wallahi.
Wai kai, wai a garin nan wai bai san mu ba.
Kai mu kamar yadda ya sani mu fasari kan zamani ne. Dole ya ƙyale mu wallahi.
Kuma mu nan mu ake ganin mu nan gani nan bari tsamiyar kan kabari. Ni da ke wannan abun waye ya san da wani kiyahi a cikin jirgi.
Sirkan zamani murja ne.
Amma fa na ci banza dan
Kai!
Eh, ya aka ya aka ya aka Ƙarya ne.
Kai tsaya na iskanci.
Kai, kai, kai!
Kai!
Ta zamun suna ta kira da sunan namiji gardi.
Dakata, dawo. Ba a haka da ni wa an ce da tsohuwa ta zina. Ni a gidan nan ba a raba fada.
Magajiya.
Yo sai kai kuma ya karo ta ji mai wa'azi.
Wajen Allah me yake faruwa ne?
Tun kana saurayi kake zan mata. Yarinyar nan daga shigowarta har an mata ciki.
Shisha ce tana zuƙa ɗaya biyu kawai shi kenan.
Wata ma sai tusa balle ta na mai ciki.
Masu iya magana na cewa ba a canja wa tuwo suna, abincin biri kuwa sai ayaba, shi ko zomo sai dai select. Cakwakir da take a cikin wannan gida kuma kanta sai dai ta zuba ido.
Biki ko suna bai cika kun shaida har babu ne. Da ni da mata kwai amana in na buga sai sun haɗu. Ta ya zan ya da ku cas.
Alhaji, bala ya masa namba.
Dan Allah yaro kai haƙuri.
Ba yaro ba ne, sarki ne.
To sarki, dan Allah sarki kai haƙuri.
Kai! Wallahi yaya haka? Kai da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama kina zuwa nan ne?
Daga inda aka tsaya daga nan za a dora. Saboda ba abin da za a fasa wallahi.
Dan kin jima sunana yake kira da sunan namiji.
Shegiya bariki. Watan ya ninke matar shi ta gida bai bai.
Na yi nuna ka da ɗan yatsa. Wallahi sai na kashe ka.
Allah malamai me haka?
Ke kuma waye zaki?
Kai ko wuta kake sha na fika cin kai wallahi.
Magajiya suna cin duniyarsu da tsinke, rayuwarsu ta ko in kula ko in ramin allura an yi shi ne don zare.
Ba zai yi kina mata aure tara mun matan bariki ma'ana ai 50.
To gidan naka ne ko nawa?
Gida naki ne, amma ni mijinki ne.
Ka ce dama da biyu ka shigo mana.
Barbada da tumasanci ya hana kowa kallon gabansa. Shin me yake faruwa a cikin wannan gida? Sai ku bibiya ku kalla. Magajiya, magajiya.
Mai dalili.
Mai dalilin aure.
Wata ranar rigima zai yi.
Ra'ayinki zaki ko ra'ayina?
Na shiga uku Abba, wallahi ba na san shi.
Yarinyar ba ta son mutumin nan, ba ta son sa.
Burin rai shi ne buƙata, isar da sako kuwa sai idanuwa. Magajiya.
Har gudu ibi ne ake a cikin tsakiyar layi.
Ina ba da gudun mata da goyon baya cikakke akan wannan magana.
Wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Wallahi ba sallama na zo bara yin mutunci na zo in yaga kai ba gira me ya ci gawayi. Wallahi sai na yi maganin ku wallahi.
Assalamu alaikum.
A'a.
Sallama.
Sallama ana? Ka ji wani batan basira wai roƙon Allah da goge.
Sabon salo gemu a kafaɗa.
Ni fa ni ne kwartan gidan nan fa. Kai kai kai. Na ake mana wannan.
Mashirya wannan shiri Ahmad na Gudu, Jamilu Dan Kuda Kabo, wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri Imamu Musa Wallaf, Shamsu Rijiyar Zaki, masu ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir, Rufa'i B Ahmad. Ci gaban wannan shiri Kebi Gama. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Muleka Duniya. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Wannan ita ce yarka? Wannan ce?
Yo ai fatar ma ba iri ɗaya bace.
Wannan ce?
Ba ita bace. Ba kala.
Ke da wannan ku zo ku raka min shi.
Magajiya.
Dan ba fa garin mahaukata muke ba. Me yasa kai baka san hanci hakkin dan adam ba ne? Za ka yi wa yaro hukunci irin wannan hukunci?
Au, ba ka ce. To gurin gama billahi ka jawo masa ka ja kanka.
Kai jakin ubanka ne yake saboda haka wallahi ba zai biya wannan tare da kai masa ta hauka ta rashin hankali. Kai wallahi. Mukamin limami ba mukami ne na jahilai ba. Ba mukami ne irin na dagaci ko mai anguwa ba.
Wallahi sai na sauke ka. Dan tasha. Dan tasha. Ilimi ne.
Majiya Film Productions.
Liman yayi wallahi. Inda ya ga zalunci to ba zai shu ba sai yayi magana.
Sai dai idan mutum kunnen ƙashi ne da shi.
Idan ba ki fara ɓarin zance haka kika so sai ka sako lemon a ciki, sai na karya ki saboda duka.
Hayaniyar rugunsumin ta taɓurzar juyewar al'amuran shirin ya faro tun daga tushen labarin. Ku ji tambarin salon sabon wasan kwaikwayon.
Sakar min ta ta kashe wannan yarinyar.
Sai ka fara kashe ni kafin ka kashe ta.
Wallahi na hatsin wannan yarinyar.
To wannan yarinyar da kake gani kamar rayuwata ta akan ta zan iya kona garin nan kowa ma rasa rayuwarsa.
Wannan yarinyar yar kunama ce.
Yar mai gari. Nuna soyayya ga ɗan da ka haifa yana da fa'ida, amma idan son ya wuce daidai misali yakan zamtowa haɗari.
Irin rana mai irin ta yau, ina son sanar da ku cewa na sauke liman daga limancin garin nan.
Alhamdulillah.
Ka san ni wace ce a garin nan?
Na san ki mana. Rauna shi gidan mai gari Tanko. To ai ka rabu da sharrin jahili. Kaga jahili? Jahili idan ya maka sharri wallahi har ka koma ga Allah ba za ka manta ba. To mai gari kungurmin jahili.
Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka muka yi ba.
Yar mai gari. San maso wani yakan zamtowa ƙoshin wahala. Ɗaukan nauyin wannan shirin Baban Gida Ma'azu Majiya, shiryawar shirin Manir Boss, mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage.
Dan akan a taba mana martabar ka a garin nan sai da duk wanda za a yi mu ba za mu taba yadda a taba mana kai ba.
Duk abin da ka sani idan hankali ya bata hankali ne yake nemo shi.
Baba na kamu da soyayya.
Soyayya kuma?
Ta wani ne kuma ya ce baya so na ba zai aure ni ba.
To bai isa ba, na rantsi da Allah tunda ba da kin san sa ba.
Da gaske baba?
Ja bakin gizo ke. Na ɗauka ma ni wani abun kayan gaban ne.
Ba da umarnin wannan shirin Mustapha Mazika. Yar mai gari.
Zai fara zuwan muku ranar Litinin 4 ga watan Januwari a Majiya TV YouTube channel. Maza ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri na 'Yar Mai Gari.